Wallahi Black Shine, ba ma Nafisa Abdullahi ba, ko ni kaina Babban Kai bai isa yayi challenge ɗina ba. Ba Babban Kai ba, gaba ɗaya da malaman shi gaba ɗaya, duk malamin da ya sai ya taɓa koyar da Babban Kai ko duk wani malamin shi bai isa ya challenge ɗina akan English ba.
To fa. Duk wani malami da ya taba koyar da shi turanci.
Yanzu dan Allah shi bai ma ji kunya ba? Yarinya is 17 years old ta tafi ta je ta ciyo award, yana 37 to 40 years, amma ya ce zai yi challenge nata.
To fa.
Just secondary school fa take, just secondary school. Wannan bai isa ma da Allah ya yi alfahari da shi ba?
To ai shi ba ya ce bai alfahari da su bane, ya ce turanci ne ba. Wai tsaya, ke yanzu ke abokiyar karatun wannan baiwa Allah ne, ko ba haka ba, Nafisa?
Tabbas.
Saboda haka ni yanzu abin da nake so, ke yanzu ke me ya kawo ki har office ina? Me kike so a yi?
A saka challenge.
Ke da shi?
Eh, da Babban Kai.
Zaki challenge ke da shi?
Zan yi challenge, amma ni yarinya ce. I'm 16 years old. Ban da kuɗin, in na ga kuɗi kuke sakawa. Ban da kuɗi.
Eh, a challenge din. A kuɗin ni ne na saka, na ce na saka miliyan 2 in dai ya iya winning din su Nafisa, na sa miliyan 2. Amma ke yanzu ina jin ki.
Ni yanzu ban da kuɗin da zan sa a challenge ɗin nan. Amma ina so duk wanda ya ga zai sa, ya saka kuɗi a challenge da ni da Babban Kai. In dai ya cinye ni, in dai ya ci challenge ɗin nan, to na ji zan ɗauki babba, zan kawo masu friends ɗina
Zaki zaki kai shi gaban su Nafisa kenan a buga.
A buga.
Ke yanzu ke kin yadda da naki?
Na yadda da nawa because I'm spoken word artist and a poetess.
Kan bara wannan. You are a spoken word artist and a poetess.
Yes, I'm spoken word artist.
To shikenan jama'a, this is where it's getting interesting. Kafa ki gyara mun nawa turancin. Dan ni ban ce ni kwaro bane a turanci.
Yawa, to ba hankali.
To shikenan, yanzu this is where it's getting interesting actually. So yanzu abin da nake so, ni yanzu personally na sa ₦500,000 between tsakanin ke da Babban Kai. Ko ba haka ba? Kuma sannan the door is open, saboda na ta ganin chat, na ta ganin messages a wannan dina, mutane wannan na cewa yana son ya sa kuɗi, ba I never take it serious. Amma yanzu ke da kika zo har office, ko ba haka ba, ni yanzu na saka 500,000. Kuma how long are you going to stay in Zaria?
Maybe zan yi 2 weeks a Zaria.
To shikenan ma, kun ga akwai enough time. Yanzu within wannan week din za mu sa miki, jama'a watch out, ku zo abin nan a kyamara za a yi shi. A zo a sa miki kyamara, ga ki ga Babban Kai. Idan akwai sharaɗi, zan yi magana da Babban Kai da daddaren nan. Idan Babban Kai ya buge ki a wannan gasan, to ya zama dole sai kin ja hannun shi kin kai har wajen kawayen naki.
Na yadda.
Ko ba haka ba?
Na yadda.
To shikenan.
Na yadda.
To jama'a, insha Allahu za ku ji abubuwa yanda abin nan a kyamara za mu yi komai, reality za mu yi komai, ba wani maguya maguya. Allah ya sa mu dace.
Amin.